Wato yana daga cikin mukullai da ake amfani da su wajen buɗe ƙofar yayewa mai gaggawa da biyan buƙatu baki ɗaya da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine wannan aikin da za mu yi bayanin sa na Suratu Maryam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Malamai suna cewa min mafatihil faraji as-sari'i wa qada'il hawa'iji kulliha bi idhnillahi ta'ala. Wato yana daga cikin mukullai da ake amfani da su wajen buɗe ƙofar yayewa mai gaggawa da biyan buƙatu baki ɗaya da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine wannan aikin da za mu yi bayanin sa na Suratu Maryam, wato kaf ha ya ayyin sad. Kun san waɗannan huruf al-muqatta'at na awa'ilus suwar su kansu suna da tasrifin su na zaman kansu, domin wata hikima ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. In aka duba tun daga alif lam mim har zuwa ƙarshen su, nun wal qalami wa yasturun, gaba ɗaya hurufin nuraniya ne, gaba ɗaya hurufin nuraniya ne. Wani ikon Allah. Shi ko tasrif na al-huruf an-nuraniya ai ba a cewa komai. Eh, ba a cewa komai. Kawai shi dai kamar mathematics ne, yana ɓata lokaci, sannan kuma ko ya aka yi mistake ƙwaya ɗaya sai ya zama an samu matsala. Amma ba don haka ba, wanda ya iya tasrif da al-huruf ai ba wani abu da zai nema, iyaka su dai kawai zai ta bugawa. To ka san kuma komai yana saman ƙudurar Allah. Idan Allah bai so biyan buƙata ba, sai ka je ka gama awanninka kana fitar da abin da kake fitarwa na huruf, sai ka samu wani mistake guda ɗaya, sai ya zama abubuwan da zaka fitar an samu mistake, sai a je ayi aiki sai ka ga buƙata bata motsa ba. So amma dai yana da wuya a yi tasrif na huruf a fitar daidai ka ga wai an yi wai buƙata bata yi ba. Gaskiya yana da wahala, da wahala. Eh, saboda haka harafai, harafai, harafai akwai sirri a cikinsu. Allah ya sanar da mu sirrin harafai, ya sanar da mu yadda ake fitar da sunayensa wanda in an roƙe shi da su yana amsawa tabaraka wa ta'ala nan take. To shi wannan aiki na Suratu Maryam, ƙafa ɗaya ake karanta ta. Suratu Maryam ƙafa ɗaya za ka karanta ta gaba ɗayanta. Bayan ka karanta ta sai ka yi istighfari ƙafa 100, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ƙafa 100. Sai kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 90 95, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi qaddara asrari wa anwari kafa ya ayyin sad, qaddara asrari wa anwari kafa ya ayyin sad, 95 za ka yi wannan salatin. Sai Allahumma ja'al li min amri farajan wa makhrajan wa yassir li amri kullahu ya muyassiru yassir muradi bi fadlika alwasi'i rabbi ighfirli wa tub alayya wa atini min sa'ati fadlika, ƙafa 70, ƙafa 70. Sai alhamdulillah ala ni'amil lati tunzilu alayya min rabbis samawati wal ardi fi kulli waqtin wa hin. Alhamdulillahi ala ni'amil lati tanzilu dai, afwan, tanzilu alayya min rabbis samawati wal ardi fi kulli waqtin wa hin, ƙafa 3. To shikenan aikin, sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Waɗannan addu'o'in da ake karantawa za a same su a channel, za a saka link a ƙarƙashin comment section insha Allah. Ma'assalam.